Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Yayi Sake, kashi na huɗu. Da yammacin ranar, da wajen ƙarfe 5 Sadiq ya fito cikin shirin tafiya gidan su Mufida. Ya ci gayu cikin wata tsadaddiyar shadda milk colour, an yi mata aiki da brown ɗin zare, sai ya sanya takalmi brown da hula brown mai ratsin milk a jiki. Gaskiya ya yi kyau sosai, daman shi gwanin sa manyan kaya ne. Ƙananun kaya ba su dame shi ba, wannan sai Musaddiq. A falo ya tarar da Mommy da Musaddiq suna zaune. Mommy tana faman lallaɓa shi ya ci abinci, don yinin yau gaba ɗaya ya kasa gane inda kanshi yake, ita kanta ta kasa gane ɗan nata. Ƙarasawa yayi inda suke ya zauna tare da cewa, "Me yake damun shi ne, Mommy? Ni ma yanzu na gama tambayar shi, ya ce min ba komai, kuma ban yarda ba, don yau gaba ɗaya cikin damuwa yake," cewar Mommy kenan fuskar ta cike da damuwa. Sadiq ne ya kalli Musaddiq, shi ma fuskar shi ɗauke da damuwa, ya riƙo hannun shi tare da cewa, "Haba brother, ka faɗa mana damuwarka mana, ko za mu iya taimaka maka da wani abin." Shiru Musaddiq yayi, ya rasa me zai ce. "Tell me please, what's wrong?" Sadiq ya sake faɗi. Duk farin cikin da yake ciki, zuciyar shi na zuwa wurin Mufida, amma sai ya ji farin cikin ya kau sakamakon ganin tilan ƙanin nashi cikin damuwa. Cikin murmushin yaƙe ya ce, "Ni fa kada ku damu Mommy, babu abin da ke damuna. Kawai bana jin daɗin jikina ne, amma ba wani abun ba ne." Sam ba su yarda da abin da ya ce ba, amma tun da har ya ƙi sanar masu, to abin babba ne. Haka dai suka ba shi shawara akan ya dage da addu'a sosai akan abin da yake damun shi. Godiya ya musu, sannan ya tashi ya tafi ɗakin shi, ya rufe ƙofa tare da jingina a jikin ƙofar, zuciyar shi cike da tunanin Mufida. A can falo kuwa da kallo suka bi shi cikin tsananin tausayin shi, kafin kuma ya Sadiq ya yi wa Mommy sallama yana sanar da ita gidan su Mufida zai je. Nan ta yi mishi addu'ar dawowa lafiya tare da ba shi saƙon ya gaida mata da Mufida. Musaddiq kuwa da ƙyar ya iya jan ƙafar shi zuwa bakin bed ɗin shi, ya janyo drawer ɗin jikin bed side, ya janyo wani ɗan ƙaramin littafi wanda kallo ɗaya na yi mashi na tabbatar diary ɗin shi ne, wanda yake rubuta muhimman abubuwan da ya shafi sirrin shi a ciki. Biro ya ɗauko ya buɗe tsakiyar page ya fara rubutu kamar haka: "Na yi sake. Tun ranar da na fara ɗaura ƙwayar idona a kanta, nake jin wani abu a tattare da zuciyata da jikina. Ban tabbatar da son da nake mata ba sai ranar da ta zuba min juice a jikina. Na kai ta gida na ta wanke min a cikin daren, na taimake ta daga hannun wasu ɓata gari, har jikina ya haɗu da nata. A ranar na tabbatar da son ta a cikin zuciyata. Ina niyyar neman soyayyarta, sai dai kash, ɗan uwana, yayana da nake da shi, shi kaɗai ya furta mata son da yake mata. Yayana mai ƙaunata da son bani farin ciki a koda yaushe. Na haƙura da ita har abada, saboda na san na yi saken da na san ba zan taɓa samun ta ba a rayuwata. Son ki ne zai zama ajalina, don na san har na mutu ba zan taɓa daina ƙaunar ki ba. I love you so much, M. I really love you." Yana gama rubuta haka ya rufe littafin tare da ajiyewa, ya faɗa kogin tunani sosai. Ga son Mufida yana ƙara nuƙurƙusar zuciyar shi. Lokaci ɗaya wani mugun ciwon kai ya kama shi. Cikin 'yan mintuna wani zazzaɓi-zazzaɓi ya rufe shi, sai karkarwar sanyi yake yi sosai, jikin shi ya ɗauki wani mugun zafi. Lokaci ɗaya kuma ya fara wani jan numfashi wanda da ƙyar ke fita. Ya Sadiq bayan ya je gidan su Mufida, a nan farfajiyar gidan ya haɗu da ya Umar yana ƙoƙarin tafiya gidan su Nabila. Nan suka rungume junansu suna yi wa juna musabaha. Cikin murmushi ya Umar ya ce, "Wannan gayun dai na san zuwa wurin mutuniyar kai ba zuwa na ba ne." Cikin dariya Sadiq ya ce, "Yes nawan, ashe ka gane haka." Tafawa suka sake yi, sannan suka juya zuwa cikin gidan bayan sun gaisa da umman su Mufida, sannan ya Umar ya kai shi falo saukar baƙi. Daga haka ya ce, "To, ni na gama aikina, zan tafi wajen tawa."
Yayi kyau friend, nagode, sai ka dawo. Ba godiya tsakaninmu Sadiq, mun riga da mun zama 'yan uwa. Sai mun yi waya, bye. Yana gama faɗin haka ya fice daga falon da sauri. Bai fi mintuna 5 da tafiya ba ya Umar Mufida ta shigo falon cikin sassanyar muryarta mai daɗin gaske ta yi sallama. Cikin murmushi Sadiq ya amsa sallamar. Cikin sauri ya miƙe tsaye ya karɓi babban plate ɗin da ke hannunta ya ajiye kan tebul ɗin tsakiyar falon, tukunna ya yi mata nuni da ta zauna. Ai kuwa ta samu waje ta zauna tare da gaida shi. Nan ya amsa yana kallon ta don ta yi mashi kyau sosai, gashi ta suturta jikinta da hijab babba mai hannu. Hakan ba ƙaramin daɗi ya ji ba, zuciyar shi ta ƙara ƙaunarta. Bayan sun gama gaisawa ne ya fara janta da ƴar hira. Ganin ta kasa sakin jikin ta shi yasa daga ƙarshe ya fara yi mata bayanin abin da ya kawo shi. Tsugunnawa yayi a gabanta amma bai taɓa mata jiki ba, ya kwantar da murya a natse ya fara cewa, Mufida, abin da ya kawo ni wajenki ba komai ba ne sai neman soyayyarki. Tun lokacin da na fara ganin ki kuma aurenki zan yi. Bani da wani abu da nake yi maki face son da nake maki. Shiru Mufida tayi tana tunani, shi kuwa ya Sadiq ci gaba yayi da cewa, "Say something Mufida, please." Ɗan ajiyar zuciya tayi cikin jin kunyar shi tace, "Sai na yi tunani." Okay, ba matsala. Allah ya sa na ji kyakkyawar result. Murmushi kawai yayi ya ɗan sha juice and snacks ɗin da ta kawo mashi. Suna ƴar hira har zuwa gabanin Maghrib sannan ya yi mata sallama ya tafi. Mommy ce ta fito daga bedroom ɗinta za ta shiga kicin, ta tuna tun da Musaddiq ya shige bedroom ɗin shi bai fito ba. Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi. Da sauri ta nufi bedroom ɗin, tana shiga ta tarar da Musaddiq lulluɓe da bargo ƙato ya ƙudundune a ciki yana rawar sanyi, ga numfashin shi da ƙyar yake jan shi. Cikin tsananin tashin hankali ta nufi kan bed ɗin tana cewa, "Musaddiq, mene yake damun ka?" Cikin rawar sanyi da murya ya ce, "Wayyo Mommy, zazzaɓi ne yake damuna." Ya ƙarasa faɗi yana jan wani irin numfashi da ya sa gaban Mommy muguwar faɗuwa. Cikin tashin hankali ta ce, "Sannu, bari na kira Dr. Muhammad ya duba ka, sannu." Cikin sauri Mommy ta ɗauki waya ta Musaddiq da ke gefen bedside ta nemo number ɗin Dr. Muhammad. Bayan ya ɗaga yana tsokanar Musaddiq ya ɗauka shi ne, sai dai ya ji muryar Mommy. Cikin girmamawa suka gaisa. Yana Mommy yana godiya ga Allah da bai yi wata magana da zai ji kunya ba. Mommy ce take sanar mashi ya yi sauri ya zo ya duba Musaddiq, ba shi da lafiya. Tuni Dr. Muhammad ya tashi ya katse wayar da sauri ya ɗebi kayan aiki ya shiga mota zuwa gidan su Musaddiq. Dr. Muhammad abokin Musaddiq ne sosai, tare suka yi karatu har suka dawo Najeriya. Suna zumunci sosai, gashi a gari ɗaya suke, sai zumuncin ya ƙara ƙarfi har iyayensu su ma suka ƙulla zumunci sanadiyyar yaransu. Dr. Muhammad yana bala'in son Musaddiq sosai, gashi halinsu ya zo ɗaya. Kusan koyaushe yana gidan amma Musaddiq baya zuwa gidansu sosai sai ya kama. Cikin 'yan mintuna Dr. Muhammad ya ƙarasa gidan, kai tsaye ɗakin Musaddiq ya nufa. A bakin ƙofa ya yi kicibis da Mommy tana ta safa da marwa ta kasa zama waje ɗaya. Ɗakin ya shiga, nan ya fara duba jikin Musaddiq cikin ƙwarewa da iya aikin nashi. Zaune na hango Dr. Muhammad ya zuba tagumi yana kallon Musaddiq wanda ya ƙi yarda ya mashi allurar bacci ko ya samu ya huta. Cikin damuwar da ke ɗauke a fuskar Dr. Muhammad ya ce, "My friend, me ka saka a ranka haka? Me yake damun ka da zaka sa tunanin abu a ranka zai jawo maka wata matsalar fa? Haba Musaddiq, kamar ba likita kake ba kenan kai da zaka ba wani shawara? Ya aka yi kuma kai ka faɗa haka?" Kallon shi Musaddiq kawai yake yi. Ya ci gaba da magana yana cewa, "Ina son ka faɗa min matsalar da ke damun ka na gani ko Allah zai sa na baka wata shawara. Ka daina barin abu a ranka kana tunani, my friend." Ɗan murmushin yaƙe Musaddiq ya yi tare da cewa, "Me ka gano yake damun abokin ka?"
Cikin tausayin Musaddiq ya ce, "Na ga jininka ya hau yana, sannan yanayin bugun zuciyarka ya ƙaru fiye da yanda mutum mai cikakken lafiya yake. Ka faɗa min me yake faruwa ne?" Musaddiq ya buɗe baki zai yi magana kenan ya Sadiq ya turo ƙofar ya shigo ɗakin, hankalin shi a matuƙar tashe. Kama hannun Musaddiq yayi yana cewa, "Brother, me ya same ka ne? Yanzu Mommy take kira na a waya baka da lafiya." Juyowa yayi kan Dr. Muhammad yana cewa, "Doctor, sanar da ni abin da yake damun ɗan uwana. Kada ka ce min wani babban ciwo ne, please." Ya Sadiq ya ƙarasa faɗi idanun shi taf da hawaye. Cikin tausayin ya Sadiq, Dr. Muhammad ya buɗe baki zai yi mashi bayanin abin da yake damun Musaddiq, sai suka haɗa ido. Musaddiq ya maraice fuska tare da yi mashi alamar da hannu yana roƙon shi da kada ya faɗa wa Sadiq gaskiya abin da yake damun shi. Cikin sanyin jiki Dr. Muhammad ya ce, "Ya Sadiq, zazzaɓin typhoid fever ne yake damun shi, amma insha Allahu zai samu lafiya, ka kwantar da hankalinka." Hannun Dr. Muhammad ya kamo yana cewa, "Okay doctor, thank you, but ina son ka bashi kulawa sosai, bana son wani abu ya faru da ƙanina." "Zan yi iyakar ƙoƙarina ya Sadiq, kuma zai samu lafiya da sauri insha Allah." Rungume Dr. Muhammad ya cikin jin daɗin abin da ya faɗi, sannan ya dawo kan Musaddiq tare da tattaɓa jikin shi. Jin zazzaɓin ya sauka ya sa shi sakin wata ajiyar zuciya. Nan ya dinga yi mashi sannu. Duk motsin da yayi haka ma Mommy ta shigo, suka haɗu suna lallaɓa shi. Dr. Muhammad na gefe zuciyar shi cike da tunanin me Musaddiq ya saka a ran shi har zai kamu da hawan jini. Yana samun duk wata kulawa a wajen iyayen shi da ɗan uwan shi. Har Dr. Muhammad ya tafi bai samu damar keɓewa da Musaddiq ba don ya ji abin da ya sa a ran shi, kuma me yasa ya ƙi yarda ya Sadiq ya san gaskiyar abin da yake damun shi. Ya sa shi yin ƙarya. Da wannan tunanin ya ƙarasa gida. Cikin kwanaki 2 Musaddiq yana fama da wannan zazzaɓin da wani ciwon kai, duk ya bi ya rame, ya sake yin fari sosai. Iyayen shi sosai suke kula da shi, don duk a zaton su zazzaɓin typhoid ne, ba su san gaskiyar zance ba. Daga Allah sai Musaddiq ɗin sai kuma Dr. Muhammad su ne suka san ainihin abin da yake damun shi. Kuma har zuwa yanzu Dr. Muhammad bai samu damar yin magana da Musaddiq ba. A ɓangaren ya Sadiq kuwa ba ƙaramin tsorata yayi ba da jikin Musaddiq, amma ganin ya fara samun sauƙin zazzaɓin ya sa shi hankalin shi ya ɗan kwanta. Ya Umar da Husna da Nabila sun zo dubiyar shi a ranar da ya fi samun sauƙi suka zo, har ya samu damar fitowa falo. Yana zaune suka shigo falon. Ya Sadiq yana musu jagora da Mufida ya fara haɗa ido. Ai kuwa take ya ji gaban shi ya faɗi, bugun zuciyar shi na sake bugawa da sauri da sauri. Bayan sun gaisa da Mommy suka yi wa Musaddiq sannu da jiki, da ƙyar ya iya buɗe bakin shi ya amsa. Nan aka zauna ana ƴar hira. Tashi Musaddiq yayi ya shiga bedroom ɗin shi. Mommy ma ta shige kicin tana haɗawa su Mufida abin motsa baki. Ganin haka yasa Nabila ta bi ta tana taya ta. Ya Sadiq kuma ya ja ya Umar zuwa part ɗin da yake ginawa, wanda yake fatan su rayu da Mufida a ciki. Har Sadiq yana tsokanar Mufida ko za ta je ta gani, ai kuwa ta danna mishi harara. Dariya suka ƙyalƙyale da ita shi da ya Umar. Da haka suka fita daga falon, aka bar Mufida ita ɗaya zaune. Tsawon mintuna 5 tana zaune kamar an ce ɗago kanki, sai ta hango Musaddiq ya fito daga cikin ɗakin shi, yana daga gefe yana dafe kanshi alamar ciwo yake mai. Sai ta ga kuma ya fara layi kamar zai faɗi ƙasa. Ganin yana ƙoƙarin faɗuwa ya sa Mufida tashi da sauri ta nufi wajen shi. Tana zuwa daidai wajen da yake tsaye yayi baya zai faɗi, da sauri ta riƙo shi. To da yake ƙarfin namiji da mace ba ɗaya ba, kawai sai yayi jikinta, ita kuma Mufida ya fi ƙarfinta, kawai sai tayi baya za ta faɗi, sai ta ji kuma an fusgo ta zuwa jikin shi, ta faɗa kan faɗaɗɗen ƙirjin shi. Da sauri ta ɗago kanta suka haɗa ido, yana mata wani irin kallo, gaba ɗaya idanun shi sun canza kala. Sun kai wajen saƙon 30 suna kallon junan su, don Mufida haka kawai ta ji ta kasa ɗauke idanuwanta daga cikin idon shi. Ji tayi ya raba ta da jikin shi, ya juya ya koma cikin ɗakin. Ita ma Mufida ta koma kan kujera ta zauna.
Tana tunanin wannan wani irin mutum ne, a taimaka mashi babu godiya. Dama na sani na bar shi ya faɗi, cewar Mufida a fili har da murguɗa bakinta kamar yana ganin ta. Tana zaune haka sai ga Mommy da Nabila sun fito daga kicin, kowannensu riƙe da babban plate a hannu su. Da sauri Mufida ta je ta karɓi abin da ke hannun Mommy ta ajiye kan tebur. Ana haka sai ga ya Sadiq da ya Umar sun dawo. Sun ɗan taɓa abin da Mommy ta kawo masu, sannan suka yi mata sallama suka tafi tare da addu'ar Allah ya bawa Musaddiq lafiya. Mufida ta karɓi soyayyar Sadiq duk da ba wani son shi take sosai ba, kunyar shi ta sa ta amince da soyayyar shi, kuma ganin irin son da yake mata ya wuce misali, gashi baya da makusa. Nan fa iyaye suka shiga zancen. Cikin ƙanƙanin lokaci aka tsayar da ranar auren Sadiq da Mufida. Ya Umar da Nabila to abin ne duk an sa juna tun da daɗewa ana zaune kusan tare, sun zama kamar 'yan uwan juna. Shi kuma Musaddiq iyayen shi sun rasa gane kanshi, yau lafiya gobe cuta, duk ya bi ya rame, ciwon kullum cin shi yake yi. Gashi ya ƙi gaya wa Dr. Muhammad ko akwai wani taimako da zai yi mashi. Kullum ya hau na ji kullum jinin shi hawa yake yi maimakon sauka. Dr. Muhammad ya dube shi a wata safiya bayan sun gama duba patient ɗinsu. Hankalin Dr. Muhammad ba ƙaramin tashi yayi ba, ganin har zuciyar Musaddiq ta fara taɓuwa. Cikin tunanin tashin hankalin Dr. Muhammad ya kalli Musaddiq da yake kwance kan bed ɗin shi. Yau ba zan iya rabuwa da kai ba, Musaddiq, sai ka faɗa min abin da yake damun ka, ko kuma na sanar da su Daddy, dan ba zan zuba ido ka mutu a banza ba. Murmushi da Musaddiq yayi sai da Dr. Muhammad ya tsorata. Buɗe baki yayi zai yi magana kenan wani tari ya kama shi, ya dinga yin tarin nan. Lokaci ɗaya idanun shi da fuskar shi suka yi ja kanshi. Dr. Muhammad yayi yana mashi sannu, gaba ɗaya hankalin shi a tashe yake, ya tsorata da jikin Musaddiq sosai. Wani jan numfashi Musaddiq yayi ya kuma ya zube kan gadon kamar matacce. Cikin razana da kaɗuwa Dr. Muhammad ya fara girgiza shi yana cewa, na roƙe ka Musaddiq, ka tashi please. Amma ina, bai ma san abin da yake yi ba. Da gudu Dr. Muhammad ya fita daga room ɗin, ya je ya kira wasu doctors guda biyu, nan suka haɗu kan Musaddiq suka fara ƙoƙarin ceto rayuwar shi. Sun daɗe sosai akan Musaddiq kafin Allah ya taimake su numfashin shi ya dawo daidai. Nan suka sanya mashi drip tare da yi mashi allurar bacci tukunna suka fita daga room ɗin. Aka bar Dr. Muhammad yana zaune a gefen shi, ya zuba mishi ido yana kallon shi, zuciyar shi cike da tsantsar tausayin shi. Yana yini guda cur Musaddiq yana bacci, sai yamma sosai ya farka. Dr. Muhammad ya fara haɗa ido lokacin da ya farka. Cikin sauri Dr. Muhammad ya riƙe shi tare da cewa, sannu Musaddiq, ya kake jin jikin naka? Cikin kasala da sanyin murya ya ce, Muhammad, na samu lafiya, na gode sosai aboki. Duba shi ya ƙara yi sannan ya taimaka mashi suka shige ofis ɗin shi. Ruwan wanka mai ɗumi Dr. Muhammad ya haɗa mishi. Bayan Musaddiq ya yi wanka tare da yin alwala, ya fito ya gyara jikin shi, sannan ya rama sallolin da ake bin shi. Bayan ya idar ne ya kwanta kan doguwar kujera da take cikin ofis ɗin, ya zurfafa a tunani na Mufida. Kullum yana addu'ar Allah ya cire mashi son Mufida a cikin zuciyar shi, amma kamar ƙara mishi son nata ake yi, ya rasa ya zai yi ya fitar da sonta daga cikin zuciyar shi. Yana cikin wannan tunanin ne Dr. Muhammad ya shigo ofis ɗin. Sau biyu yana sallama amma Musaddiq bai ji ba. Ya yi zurfi a tunani sosai, ya girgiza kai, sannan kawai ya nufi inda yake kwance, ya girgiza mashi kafaɗa tare da cewa, Musaddiq. Firgit ya dawo hayyacin shi yana kallon Dr. Muhammad da idanun shi waɗanda suke a lumshe. Ga tea nan ka sha, ga magungunan ka nan, idan ka gama za mu yi magana, cewar Dr. Muhammad yana miƙa wa Musaddiq cup ɗin da ya haɗa tea. Bai yi musu ba, ya sa hannu ya karɓa ya fara sha. Bayan ya shanye, Dr. Muhammad ya bashi magunguna ya sha, sannan ya juyo ya fuskanci Musaddiq. Ya sha kunu sosai don yana son sanin gaskiyar abin da yake damun shi. Ya fara da cewa, Musaddiq, ina son sanin me yake damun ka, me ka sa a ranka har yana ƙoƙarin haddasa maka mummunan ciwon.
Masu sauraron mu, kuna tunanin Musaddiq zai faɗa wa Dr. Muhammad gaskiyar abin da ke faruwa? To, mu kasance da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, ku taya mu sharing wannan bidiyon a group group ɗinku.